Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. To kamar dai yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Naga ta Kaina. Don Allah ku taimaka min su dawo min da 'yata daidai. Abinda Nasir ke faɗi kenan har suka shiga gidan. A lokacin da suka isa har ƙofar ɗakin su Hajaran. Polis ɗin ma saboda tsananin fushi bai bari ma sun tsaya neman izinin shiga ba. Dan jikinsa har rawa yake da ya ga yadda Zahira ta dawo, jaririyar wata halitta daban. Sai dai suna shiga, a madadin su ga su Hajara, wata mata suka gani da tsago a fuska kamar na 'yan igala. Tana ta ninke kaya, shigowar 'yan sanda ya sa ta daga tsalle ta yi gefe. A daidai lokacin da Nasir shi ma ya shiga ciki yana, "Wallahi ba ke kika haife ni ba. Ke ba uwata bace, ina umman take?" Yace yana karewa ɗakin kallo dan san ba a hayyacinsa yake ba. Abin da ke ƙara ɗaga masa hankali yadda jikin Zahira ke ɗaukar zafi na tashin hankali. Sosai yake jin ciwon ƙirjinsa na ƙoƙarin taso masa, numfashi na masa wahala. Idan ya kalli Zahira da idan take warwaje, sai ya ji ƙirjinsa ya ƙara nauyi da azabar zafi. Maganar matar da suka tarar a ɗakin akan su Hajara sun fi wata 3 da barin gidan ya sa Nasir zubewa a ƙasa. Numfashinsa ya fara ƙoƙarin ɗaukewa. 'Yan sandan suka yi kansa da sauri don ya ma saki Zahiran ƙasa ta ɗan bugu ta hau kuka kamar 'yar yarinya. Abin da ya saka ɗan sanda kuka ganin yadda budurwar yarinya kyakkyawa ta dawo. 'Yar sanda ce ta ɗauki Zahira, ita ma idan tana cikowa da kwalla, wasu kuma suka taimaka wa Nasir wajen ɗaukar sa don sosai yake kokawa da numfashinsa. Ɗan sanda da sunansa ya kasance Aliyu cikin tsawa ya tambayi matar da suka samu a ɗakin akan ina su Hajaran suka koma. Jiki na rawa ta ce bata sani ba. A haka ya fito duk ya tambayi 'yan gidan, suka ce ba san inda suka koma ba don ba su gaya wa kowa za su bar gidan ba. Wayar gari kawai suka yi suka ga ba sa nan, washe garin da aka sako su suka dawo gida. Ni kuwa shirin da na ji yayi yawa yasa na fito daga motar. Na fara ƙoƙarin shiga gidan, a bakin ƙofa muka yi kitibas da su sun riko Nasir, Zahira kuma na hannun mace 'yar sandar. Yanda na ga idan Nasir ya koma sama, numfashinsa na sama sama, yasa na yi kansu cikin tashin hankali na takumo Nasir, ina na shiga uku na lalace, mai ya same shi? 'Yan sandan ba su saurare ni ba, suka saka shi a motar su. Mace 'yar sandar ta ce min na hau taxi mu biyo su asibiti za su je. Ba a samu maman su Nasir ɗin ba, haka ne yasa Nasir yanke jiki. Hannu na ɗora a kaina ina kuka wuyoyi, ni ma ina jin kamar na yanke jiki na faɗin. A haka muka bi su a baya har muka iso asibitin. Ɗakin emergency aka kai Nasir, ne kuma na karɓi Zahira daga hannun mace 'yar sandar. Likitocin tuni suka hau bawa Nasir kulawar da suka ga 'yan sandan ne suka kawo shi. Ni kuwa ɗan sandan Aliyun yayo waje na ransa a bala'in ɓace, ya hau min tambayoyi akan Umma da Safiya. 'Yan asalin ina ne su, wani gari suna, wani gari tunanin ko sun koma, mai ya ƙara haɗa ni da suna dai bashi labarin komai a kansu. Cikin kuka na hau bashi labarin komai, ban rage komai ba, da yadda aka dawo min da 'yata daga makaranta. Sosai na ga idan sai ya kada yayi ja, ya zuba wa Zahira ido da ta ƙara kanjalewa, idan ta yi waje daga inda yake zaune ma yana jiyo hucin jikinta saboda zafi. Har yanzu ya kasa yarda kyakkyawar budurwar nan da ta rinka masa zuwa idansa ce ta dawo haka. Tabbas da a ce zai samu ganin Hajara da Safiya, da hannunsa zai harbe su take, kuma ba sai ya kai ga kulle su ba. Daga bayanan da Na'ima ta masa ya fuskanci ba ƙaramin mugaye ba ne, ya yi mungun nadamar sakin su. Sosai ya ji yana tausayin Na'ima da Nasir ɗin, uwa uba Zahira da bata musu komai ba. Zafin jikin Zahira ya sa ya kira likitoci, duk da ya san cutar ba ta asibiti ba ce, amma gani yake kila akwai abin da za su iya yi a kai zafin jikinta ya ragu. Idan har za ka kai hannunka jikinta ka ji tsananin zafi, ina ga ita kanta Zahiran. Ban ce masa komai ba a lokacin da ya karɓi Zahira daga hannuna, kamar dai fa yarinya. Zahira ta dawo siririya sosai. Wallahi ka ɗauke ta ba za ka yarda mutum ka ɗauka ba. Har ɗakin da aka nuna masa ya kai Zahira da kansa, ya roƙi likitan akan ya ba wa Zahira taimakon gaggawa ta samu relief a jikinta, ko alluran bacci ne ma a yi mata tunda ba ta iya baccin. Shi zai ɗau nauyin treatment ɗin ko nawa ne. Kin barin ɗakin yayi, ya tsaya yana kallon yadda suka dukufa akan Zahira da ke bin su da ido ɗaya bayan ɗaya. Wata nurse ma gefe ta koma, kila tsoron Zahira take yi ko tausayi. Duk yanda suka so saka mata ruwa kasawa suka yi, dan jikinta yayi laushi ba masu hango jijiya ba. Allura suka iya mata na bacci da sanyin jiki, sai dai kamar ƙara mata ciwo suka yi, don ihu ta rinka yi tana fuzge-fuzge. Jikinta ta ƙara kwasar wani mungun zafi. Ni kuwa ihun ta yasa na shiga ɗakin a guje. Ɗan sandan ne ya iya riƙe ta gam.
Ni kuwa na durƙushe a gaban gadon na hau kuka. Ina kallon sa yana tofa mata addu'o'i. Likitan kuwa cikin tausayawa ya ce mu kai Zahira wajen malamai, cutar ta ba na asibiti ba ne. Jikin da yanda yake ɗaukar zafi ba normal ba ne. Likitan kuwa da ƙyar ya samu ta bar fizge-fizge ya kira 'yar sandan nan ta riƙe min Zahira. Na fito na bisa a baya muka nufi ɗakin da aka maida Nasir da aka masa ƙarin ruwa da oxygen a hanci saboda baya iya numfashi. Ganin Nasir a wannan halin da Zahira da ke hannun 'yar sandar kamar jaririya, sai idanuwa na ya sa na ji jiri na ɗiba na na zube a ƙasa, kaina kamar ya faɗo. Salati kawai nake, zuciyata na bugawa yanda nake jin ƙirjina kamar zai faso. Kamar na zauce haka nake ji idan na kalli Nasir na kalli Zahira. Sai da muka shafa kusan sati ɗaya da kwana 3 kafin Nasir ya san ma inda kansa yake. Duk ya biya rami ya fice a hayyacinsa. Ba zan manta ɗan sandan nan ba a rayuwata, don ya taimaka min sosai, har matarsa ya sa ta rinka zuwa duba mu inda ta tashi zuwa haka za ta zo mana da abinci da kayan marmari. Sosai ɗan sandan ya rinka ƙoƙarin nemo Safiya da Umma. Da sai da suka koma can gidan da suke haya suka ƙara bincike, amma duk ba su san inda su Umma suka koma ba. Matarsa da na san na girme mata sosai ita ta ringa ɗan kwantar min da hankali. Da wannan ya duku makociyata Zahira ko a madadin sauƙi ma abin nata ƙara jagulewa yake. Ƙarfe 1 dare na yi za ta hau kururuwa tana zindima ihu tana fizge-fizge. Wani zubin ta kankame ni tana na ɓoye ta ga sunan za su caka mata wuƙa. Wani zubin kuma tana kuka tana na roƙa mata Allah ya ɗauki ranta ko za ta huta da wutan da ake hura mata a jikinta. Nasir da ya dawo hayyacinsa aka sallame mu haka ya zauna kamar mace yana kuka wiwi. Haka na tsaya a kansa ya ɗan samu lafiya. Muka bazama ni da shi muka hau nemo mai taimaka mana da magani don Zahira ta samu sauƙi. Mutanen da suka san larurar Zahira haka suka rinka zuwa kowanne da kalar wanda za su ce mu je wajensa. Ya ƙware a ruƙiyya, mu ne nan mu ne can, fiye da wata 4 komai namu ya ƙare wajen bin malamai. A ƙarshe Nasir ya gaji ya ce mu haƙura haka mu zo mu yi ta gaya wa Allah. Yana kuka ya buɗe baki yana, Allah kai ka halicce ni. Ban nufi matar nan da komai ba sai alkhairi. Ban taɓa bijire mata ba, hasali ma sau ɗaya na san na yi kuskure hannuna ya isa ga kumatunta da har gobe nake neman yafiyarta. Ba abin da bata min ba, ƙarshe ta haɗa da yi wa ‘yata turan baƙaƙen aljanu. Ya Allah ka yi min sakayya tsakanina da ita. Allah ya isa. Da sauri na rufe masa baki na girgiza masa kai ina ba sai ka mata Allah ya isa ba. Ka gama magana tun da ka ce Allah ya saka mana. Kuka ba naka ba ne Nasir, neman kuɗi za mu yi mu nemo wa Zahira magani. Kaga yadda yara suke cika ƙofar gidan nan suna cewa da dodo a gidan nan, wai ‘yata ce dodo Nasir, Zahira ta ce dodo. Kuka ne ya ci ƙarfi na saboda yadda abin ke min ciwo. Idan Zahira da ya fito warwaje da ƙasusuwanta da suka fito na jikinta da abu da take yi kamar mai taɓin hankali ya sa yaran unguwar wani zubin cika ƙofar gidana suna leƙen Zahira. Nadiya da nan nema wani zubin suke fita su kori yaran, wani zubin har da duka. Wasu kuma yaran haka za su wayance da za su sha ruwa ko suna neman wani abu, wai duk dan su ga Zahira. Ƙarfi da yaji na koma kulle ta a ɗaki. Dan sandan nan ma haka ya rinka kawo min malamai masana addini suna iya ƙoƙarinsa akan Zahira. Sai dai duk a banza, abin da kawai Zahira ta samu sauƙinsa shine zafin nan da jikinta ke ɗauka ya ragu. Wani zubin kuma tana iya bacci da.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba Wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba, wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 08061959592, wato 08061959592,